ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara mika godiya ga Allah da ya ƙara dawo da mu haɗuwa a wannan shiri namu mai suna Ilmul Kitab, shiri wanda ke ƙoƙarin kawo muku fa'idoji masu zurfi da kuma ma'anoni masu faɗi surorin Alƙur'ani suka kunsa. Insha Allahu a yau Suratun Najmi. Suratun Najmi sura ce makiyya, ta sauka a garin Makka baki ɗayanta. Ana faɗin ita ce ta 23 a jerin sauka, ma'ana in ka faro tun daga saukan Iqra'a, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil, nun wal qalami, Fatiha har izuwa kanta. Amma a jere idan ka duba tun daga Fatiha, Bakara har izuwa kanta, to ita ce sura ta 53. An sauke ta bayan saukan Suratul Ikhlas, ma'ana qul huwallahu, duka a garin Makka. Wacce ta biyo bayan ta a sauka ita ce Suratu Abasa. Wannan sura ita ce sura ta farko da Annabi alaihi salatu wasalam ya fara bayyana karatunta a sarari a garin Makka. Kamar yadda muka sani, farkon da na musulunci a garin Makka an fuskanci takura da kuma tsanantawa daga kafirai. To amma ya fara bayyana karatunta inda kowa ya saurare shi, kuma da ya je ta ya karanta ayar sujada, ya yi sujada, kowa sai da ya sujada a wannan gurin, da musulmai da kafirai, an ce in ban da mutum ɗaya, wani mai suna Umayyatu bin Khalaf. Amma shi ma duk da haka ayoyin Alkur'ani sun ratsa shi, da ya ga kowa ya sujada sai da ya ɗibo turɓaya daga ƙasa ya sanya a goshinsa ya ce ni ma ga sujada ta. Sahabbai na faɗin cewa an kashe shi ma a yaƙin Badar saboda irin wannan girman kai nasa. To ita ma wannan sura alaƙarta da sura da ta gabace ta, ma'ana Suratul Tur, sun yi alaƙa ta hanyoyi kamar haka. Idan mun duba za mu ga Suratul Tur ta rufe da cewa wa idbaran nujum, da shi ta rufe. Ita kuma ne ta buɗe da wan najmi. Kaga waccan sura an rufe da faɗin tauraro, wannan sura kuma an buɗe da faɗin tauraro. Sun yi alaƙa da juna ta wannan hanya. Alaƙa su ta biyu, a Suratul Najmi Allah subhanahu wataala ya ce a tambayi kafirai am yaquluna taqawwala, ko suna cewa ya kirkiri Alqur'anin ne ya kawo? To a wannan sura sai Allah subhanahu wataala ma ya ba su amsa, ya ce a'a, in huwa illa wahyun yuha, a'a shi fa wahayi ne ake yi masa sannan ya koyar da ku Alqur'ani da kuma musulunci. A Suratul Tur Allah subhanahu wataala ya ce a tambayi kafirai am lahul banatu wa lakumul banun. A wannan sura sai Allah subhanahu wataala ya ƙara yi musu gargaɗi akan wannan shirka da suke yi na jingina wa Ubangiji ‘ya'ya mata. Sai ya ce alakumuz zakaru wa lahul unsa. Wannan ƙarin gargaɗi ne wanda an yi musu a surar ta gabata. A Suratul Tur Allah subhanahu wataala ya ambata cewa wayanda suka yi imani su da zuriyansu masu imani, Ubangiji zai haɗa su gaba ɗaya a cikin aljanna, aya ta 21. A wannan sura Suratul Najmi aya ta 32 sai Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa shi fa ya san mu, babu wanda zai iya bacewa daga cikin mu a iliminsa. Yace huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ardi. Kaga wannan yana ƙara nuna maka tunda Allah ya ce zai haɗa kowane kaka da zuriyansa a ranar alkiyama, to ba abin mamaki ba ne, domin tun farko ya san mu tunda ya ƙago halittar mu daga cikin ƙasa. Alaƙa su ta gaba, a Suratul Tur za mu ga an ambata mana kullum ri'in bima kasaba rahin, ko wani rai game da abin da ya aikata jingina ne, za a bashi kayan sa ranar alkiyama. To a wannan sura sai aka ƙara maimaita mana kwatankwacin wannan sako, aka ce Allah taziru waziratun wizra ukra, lalle ba wani rai mai ɗaukan nauyi da zai iya ɗaukan nauyin zunubin wani wanda ba nasa ba. Sa'annan abubuwan al'ajabin da surar ta kunsa shine za mu ga surar ta buɗe da magana akan wahayi kuma ta rufe da magana akan wahayi. Domin farko farkonta za mu ji an ce mana in huwa illa wahayun yuha, wahayin Alqur'ani kenan. Ƙarshen ta kuma sai Allah subhanahu wataala ya ce afa min hazal hadisi ta'ajabun, shin da wannan labari ne kuke mamaki? To kaga dai labarin shine dai Alqur'ani. Daga cikin abubuwan da ya burgewa na ita wannan sura za mu ga a cikin ta kalman Allah taziru waziratun wizra ukra ya zo. Malamai suka ce wannan kalma idan ka duba za ka ga wannan jumla an gina ta ne a kalmomi guda biyar. Allah taziru waziratun wizra ukura guda biyar. To kuma irin wannan jumla Sai ya maimaitu sau biyar a cikin Alƙur'ani, ba sai na kawo su ba. Amma na farko yana Suratul An'am aya ta 164 idan ka duba. Na biyu yana Suratul Isra'i aya ta 15 idan ka duba. Na uku yana Suratul Fatir aya ta 18 idan ka duba. Na huɗu yana Suratul Zumar aya ta 7 idan ka duba. Na biyar kuma gashi a wannan sura insha Allahu, wallahu alam, Allah ne mafi sani. Daga cikin dai abubuwan al'ajabin ita wannan sura shine za mu ga ta kawo mana wasu abubuwa kishiyoyin juna wanda Allah subhanahu wataala ce shi ya halicce su baki ɗaya. Daga ciki dariya da kuka, wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah ne ya halicci dariya da kuka. Wannan abubuwa guda biyu ne kishiyoyin juna, kuma duka suna a jikin mutum. Wayannan abubuwa guda biyu ne wanda duk duniya yare ne wanda ana fahimtar su. Kowa ya san ma'anan dariya, kowa ya san ma'anan kuka, dukkan duniya ba sai an yi kowa bayani ba. Kuma yarurruka ne guda biyu wanda kowa a duniya da su yake fara magana kafin kuma ya fara yin yaren iyayensa. Domin jariri idan an haife shi, sanda yake kuka yana nuna abu yake buƙata, sanda kuma jariri yake dariya yana nuna cewa a farin ciki yake. Kaga yare ne guda biyu da kowa ke fahimta, to Allah ne ya cusa wa kowa. Sa'annan ya ƙara kawo wa annahu huwa amata wa ahya, lalle shine wanda ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa, ma'ana shi yake kashewa kuma yake rayawa. Su ma wa'annan abubuwa guda biyu ne wanda duk duniya an san halin su, ba sai an tsaya bincike ko kuma bayani. Kowa ya san ana rayuwa, kuma idan an mutu a kowane yare, a kowace kabila, kowace al'ada an san mutuwa. Da haka su ma yarurruka ne guda biyu. Rayuwa ita take bayi wa mutum dama ya aikata duk wani abu da yake so ya aikata. Mutuwa kuwa a kowane yare an sani tana katse dukkanin ayyukan bawa idan dai ta ɗauke shi. Da haka Allah subhanahu wataala shi ya halicce su baki ɗaya. Sannan kuma wa annahu khalaqa zawjayn zakara wal unsa. Hakan nan zakara wal unsa, namiji da mace, su ma abubuwa guda biyu ne kishiyoyin juna. Allah subhanahu wataala ce shi ya halicce su baki ɗaya. Kuma wannan kishiyanta da aka yi wa juna shi ne ake haɗuwa domin haifar da sakamako. Domin idan aka samu tarayya tsakanin namiji da mace, to shine ake samun ƴaƴa, ake samun ƴaƴa. To duk wa'annan hikima ne na Allah da ya kaddara wa'annan abubuwa baki ɗaya. Sai kuma abu na ƙarshe da za mu ɗauka game da ita wannan sura mai daraja, Suratul Najmi, shine surar idan mun duba gininta ita ma aƙalla ta ginu akan abubuwa guda biyar. Gininta na farko ta ba mu labarin wani haɗuwa mai girma da aka yi tsakanin wasu masu girma guda biyu, shine mala'ika Jibril da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaqad ra'ahu nazalatan ukra allamahu shadidul quwa. Wannan ana gaya mana haɗuwansa da mala'ika Jibril kenan. Gininta na biyu, za mu ga surar ta yi raddi da kuma kashedi ga mushrikai masu cewa suna bauta mala'iku don su cece su ne a ranar alkiyama. Sai Allah subhanahu wataala ya musu raddi, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an. Ai ceto na mala'iku ma baya amfani ranar alkiyama sai idan Allah ya ba su izini, kuma ba sa ceton wanda ya yi shirka sai wanda ya biyayya ga Allah. Ginin ta na uku, za mu ga sura ta ba mu labarin cewa ceto na gaskiya da kuma yafiya da afuwa na Allah ne. Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Sai ginin ta na huɗu, za mu ga sura kuma ta ci gaba da kawo mana labarin al'ummomin da suka gabata, wa annahu ahlaka adanil ula wa samuda fama abqa wa qauma nuhin min qabl. Sai kuma ginin ta na ƙarshe, sai surar ta kawo gargaɗi mai girma mai ratsa zuciya, shine magana game da zuwan alkiyama, azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa. To wayannan ginin nata guda biyar idan mun duba ma iya haɗa su mu ga wani alaƙa da suka ƙara yi da juna. Menene na farko? Mun ce haɗuwa na tsakanin mala'ika Jibril da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ginin ta na biyar sai ta yi maganan alkiyama, kaga wannan shine haɗuwa tsakanin bawa da ubangijinsa. Ginin ta na biyu muka ce ta yi gargaɗi ga mushrikai masu cewa mala'iku za su cece su. To ginin ta na huɗu idan mun duba za mu ga sun yi alaka, domin ta kawo labarin wasu kafirai tun a zamanin da su ma sun yi irin wannan ikirari kuma sun halaka. Ginin ta na tsakiya sai mu ga shine abin da aka ambata mana, ceto na gaskiya a hannun Allah yake, to kowa ya sallama zuwa ga Allah sai ya rabauta a duniya da alkiyama. Da haka muka zo ƙarshen ita wannan sura. Kar a manta a ci gaba da danna mana ƙauna da kuma yaɗawa, ma'ana like da sharing kenan, da kuma subscribe, ma'ana ba da tallafi da kuma gudunmawa game da wannan shafi namu, don ku rinka samun dukkanin bayanai game da duk wata sura idan muka tace kuma muka yi ƙoƙarin kawo muku. A ƙarshe sai mu ce wallahu alam, Allah ne mafi sani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.